لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, wannan taro kamar yadda muka saba haɗuwa, kamar yau muka zauna bara, yau kuma ga watanni 12 sun wuce. Yanzu magana da Shehu Man Dalami yake faɗa, kaga wannan babbar izina ce a tare da mu. Yau da zuwan mu wannan unguwar, ni dai tun da na tafi ban dawo nan gurin ba sai yau. Yau kuma an shafe watanni ɗaya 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 guda 12. Kuma wannan lokaci ya tafi, har abada ba zai dawo ba. To yana da kyau mu dinga ɗaukan irin waɗannan abubuwa suna zama mana darasi. Lokaci yana tafiya, a tsakankanin wannan lokacin me kake yi? Rayuwa tana wucewa. Sufaye suna cewa ma min nafsin tubdihi illa walahu qadarun fika yumdihi. Duk sanda ka feso numfashi ka kuma shaƙar wani, to wannan numfashin da ka shaƙa ka feso, to akwai wani ƙadari da Allah yake so izarta a zatinka, akwai wani abu da Allah yake so izartar a kanka. Kuma abin nan ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne, baka san ma ƙidayar adadin abubuwan da Allah yake so ya gudanar akan naka ba. To balle ba numfashi ba, watanni watanni guda 12, shekara guda ke ta riga ta tafi. To kaga yana da kyau, ba yana da kyau ba, ya zama ma wajibi ga duk mai hankali ya tsaya ya dinga tunanin a cikin ita wannan rayuwar menene abin da zai dinga gabatarwa, ina ya kamata ya ɗauki majmu'a ta hankalinsa ya miƙa gurin, me ya kamata ya yi. To idan ka fahimci haka, to Allah haƙiƙa ya nufe ka da alkhairi. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu, ya ƙara mana soyayyar manzon Allah, ya sa mu gama lafiya bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan Shoman Ɗanlami yake cewa gurin maulidi haƙiƙa ga manufarsa. Wannan tarihi ba gaskiya ya ba da ma'ana. Kusan a ce a zaman da zami a kaso 100, Shoman Ɗanlami ya ninke mana kaso 60 ko 70 ya ba mu. Ba abin da makarantar maulidi take koyawa, farko ana so a isan ma da saƙon ya ya kamata kai mu'amala da manzon Allah. Farko kenan mahallin maulidi, abin da ya waje ba a fara ke yanda aka gayyato mu ɗin nan, duk muka zo muka zazzauna. To yanzu hissa ce za a shigo a zo a fara karatu. Kaga ita makarantar maulidi ta bambanta da sauran duk makarantu. Idan makaranta ce ta koyan karatu da aka ware ta, za ka ga in malamin lissafi ya shigo, in ya fita, sai malamin turanci ya shigo, shi ma i turancin sai ya fita.
Sai malamin Hausa ya shigo, shi ma iyi malamin kowane ɓangare, malamin ilimin halayyar ɗan adam ya shigo ya yi nasa bayanin, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba bai gane ba. To shi ko makarantar maulidi maudu'i ɗaya ke biya ba. In ka ji wani sabon maudu'i to ba na gun maulidi ba ne, shigo da shi ya kuma bai kamata ma a shigo da shi ɗin ba. Idan ka zo gun maulidi nan shugaba ake karantawa, eh shine baharul lahi, baharu shawaki ce yana cewa alim ma alal baharul muhim wa tatruka sawaqiya la tujidi zama liman shaqa. Yace fa ani habiballahi da Muhammad Abul Qasim al Hadi liman katana saka. Yace ta sanadiyar suna da annabi fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Malam kaji yadda ake tafiya cikin sha'anin manzon Allah. To saboda haka idan an zo gun maulidi to wannan abubuwa za a ta karantawa, za a kalli ɓangarori daban-daban a janabin shugaba, za ka ji ɗabi'o'insa, halayensa, wanda Rabbul Izzati ya yi makira. Waɗansu haka kawai suka ce kafirai maƙiyansa, waɗanda Allah ya gaya masu cewa waɗannan kafiran nan a anzartahu am lam tunzirhum la yu'minu, ko kai musu wa'azi ko kar kai wa'azi, Allah ya ce waɗannan ba za su imani ba. To tunda ba za su imani ba, bai a kakkashe su ba, Allah ya karɓi ransu su mutu. To ba haka hikimarsa ta hukunta ba, kuma ba dan sanin cewa ƙarfi na Allah ba ne, ba sai su ce domin yi imani ba, dan ma ko su ƙaryata Qur'ani, to ba za su yi imanin ba. To kaji suna faɗar cewa yau su faɗi mummunan kalma ga janabin annabi, su faɗi waccan gobe, su faɗi waccan gobe, su faɗi waccan. To da suka faɗi wata kalma, yadda Allah zai masa difa'i ya ije masa sharrunsu, suka faɗa masa kalma cewa wai yana da halin ka. Kaji malamanmu na tsoro malam, bayan Allah, almajiran sufaye. Kaga in wani ne ba haka zai fassara ba. Ita kanta fassara lamarin annabi sai an koya ma, sai an koya, sai a ce halin ka ake cewa. In ko ba shi ba ne sai a ce wani mahaukaci ne, shi kuwa ba ka faɗa haka ba, sai a ce halin ka ne. Sai Allah ya ce nun wal qalamu ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaji fa kirarin da Allah ya masa. Kuma kullun sai na tuna wa ƴan uwa da Allah jama'a, ya kamata mutane su dinga jin me wai me ma'anar zancen Allah. Yau a duniyan nan da muke rayuwa, kai abin da kake ɗaukan ma'anar wani abu ne, a gun wani ba wani abu ba ne. Ko? Ta yi misali za ka tashi da daddare, kai ta roƙon Ubangiji ya rufa ma asiri, amma zuciyarka cewa take Allah miliyan 20 za ka bani. Miliyan 20 za ka ba, ko? Yanzu dan Allah wani wannan ce nazarinsa. Eh, miliyan 20 wannan lissafin wani ce wannan. Wani in ya ji kana wannan addu'ar ba ji zai kai ƙarshen mahaukaci ne a duniya ba. Eh, wai a baka miliyan 20. Gobe wataƙila in Allah ya kai mu da safe mutum 30 zai ware ba su wannan 20 20. To yanzu shi idan ya gobe ya ba wa mutum 20 ko 50 ya samu ya ba wa kowa Wani zai ware mutum 200 ma duk ya ba su miliyan 20-20. To da Allah kai a ganin ka in zai roki Allah shi kuma me zai ce a bashi? Eh? A ganin ka? Eh? Kaga daga nan bambancin nazari ma ya bambanta. Ko? A tsakaninka da ɗan uwanka bil adama. Ko? To yanzu maganar da ake yi, magana ake yi ta khaliqu kulli shay'in. Wanda yake cewa a littafinsa a ilahun ma Allah, wai akwai wani bayan ni? Akwai mai iyawa bayan ni? Akwai mai halitta bayan ni? Babu. To shi wannan khaliqu kulli shay'in din wanda halittarsa ba iyaka, aikinsa ya gagari tunanin ɗan adam, to shi ne wanda yake yin maganan nan fa, yake ce da sayyidul wujudi alam yajidka yatiman fa'awa. Yanzu wannan fa'awa ɗin nan da Allah ya ce ya taro ka zuwa gare shi, me kake tunani? Amma bayanin ma'anar fa'awa, wa wajadaka dallan fahada, ba fa sarkin, ba fa shugaban ƙasar Najeriya ne ke faɗa ba, Rabbul Izzati wal Jalal sai ya ce wa wajadaka ailan fa'agna. Yanzu yaran Ubangiji da ya ce ya wadata annabi, a ganin ka me ya bashi? Eh, ai sai dan baka tunani bai sa kullun Allah yake cewa afala yatadabbaruna alquran, wa ku ba ku iya gane me nake faɗa ba? Am ala qulubin aqfaluha, ko zuciyarku an kulle ta ne, ba za ku iya nazari ku gane ni me nake yi ba. Wani masani ya ce da ni, ya ce a ƙasan teku sai ka samu zazar da tafi faɗin Najeriya sau 30, amma duk gwal ne a gurin, amma gurin ɗan adam ba zai yi iya nan kaya haƙi tasarrufi a gurin don iko kur, don wadata, don iyawa. To shi wanda i wannan ɗin ne yake gaya wa Sayyidul Wujudi, ni ne fa na wadata ka. Eh, a ganin ka wannan wadata kamar ya take, ka iya kintatawa? Isa za ka yana cewa wa inna ma ana qasimu wallahu yu'ti. Ni alqasimu ne, mai rabo ne, amma a dinga tunanin sha'anin shugaba. To wannan kalma da sai Liman Dallami ya gaya mana, wallahi ita ce maulidi gaskiya. Shine inda hankalinmu yake tafiya, kuma da abin da muke so mu tashi kenan. Wannan ma'ani din kuma akwai natijar ƙarshe da muke so mu samu. Meye natijar? Shine duk in an gama karance-karancen da za a yi, an faɗi ayoyin da za a faɗa, an faɗi hadisan da za a faɗa, ba abin da ake nema sai daga ƙarshe mu samu soyayyar annabi ta kawo. Gaskiya wallahi azimu baya ga wannan babu wani abu da muke so. San mu da annabi ya ƙara faɗi, ya ƙara girma, ya zama har ran da za mu koma ga mahaliccinmu mun je kan inda yake so. Ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, ya zama mun fi son zatin annabi sama da komai. Wannan aikin da ibawa dan adam, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Wannan guda ukun nan, guda takwas ɗin nan, shine ran da duk zaka ga Allah, wanda kuma wannan rana tana nan. Ka tsaya ka yi tunani, ka dinga tafakkurin ranar da Kake cikin makara, an lulluɓe har fuskar ka, an ɗaure nan gurin, an saka ka a gaba, za a yi ma sallah. Wannan rana ai akwai ta ko? Shi ma fa sai an sa'a fa an same kan ma tukun ko? Wannan ma gata ne shi kansa, saka ka a gaba, ayarin mutane ana raka ka, za a je a saka ka, sai a tafi shi kenan. Tun ana zuwa sati-sati ana kai ma ziyara, har sai an waye gari sai a koma wata daidai kuma. Masu zuwan fa kenan. Tun ana zuwa sai a ce sai shekara ba sai shekara ana nan. Allah.
An gyara.
Mutum ana zuwa a ziyarci mutum, to ana nan ana tafi ana tafi, sai an wayi gari ba wanda yake ƙara zuwa ziyararka, domin wayanda suke zuwan sun daina zuwa. Yanzu abin da ya rage ma shine wayanda suka san an yi ka a duniya, su kawai suka rage su nema addu'a. Ana nan duk wanda ya san an yi ka a duniya shi ma sai ya mutu. Yan saura asarinka na rubutu, an taɓa yin wani tarihinsa, ko kayi littafi ko kayi kaza. Ana nan ana tafiya, duk waɗannan abubuwan su mai sun mutu. Sai an wayi gari ka koma ɗayyul adamu, kaman Allah bai taɓa halitta ka ba. To saboda haka yana da wajabci a gare mu, duk mai hankali ya san ina ya dosa, ya san kuma ina za shi. To saboda haka ya zama wajibi idan an zo sai a ɗauki wannan darasi babba na samun muhabba. Ka san shi ita wannan soyayya, dalilan da za su jawo ta ake nema, dalilai waɗanda za su jawo maka son annabi. Yanzu so malam ba ƙaramin abu ba ne. Ka san a zatin ɗan adam ba abin da ya fi soyayya tsada. Duk abin da ɗan adam ya mallaka bai kai mahabba ba. So to wannan san Allah ya ce sai kun ɗauke shi duk kun ba wa annabi. La as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddatu fil qurba. So annabi, so ƴaƴan ɗakinsa, so ahalin gidansa. To ita makarantar maulidi aikin da take yi kenan, a samu soyayyar annabi. To shine Sayyidi Ɗanlami yana cikin wannan magana, sai na ga wasu baitoci na Shehul Islam wasu Adatul Ana, ya yi wasu zantuka guda biyu, amma zantukan irin na arbabul ahwal ne, ma'abota halaye. Yad'uni dawa'in adidatu, ice dalilai masu yawa sun gayyace ni zuwa ƙaunarka ya Rasulallah. Da na farko, jamalun, kyan zatinka ya gayyace ni zuwa lalle in ƙaunace ka sama da kowa. Wa ihsanu, da kuma jamalar zatin annabi fa ya ce ita ce duniya ta farko da ta ban katin gayya zuwa in shirya in taho in ƙaunace ka sama da kowa. Ai dan adam yana ba abin da yake so irin kyau, ko kyau.
Duk abin da ɗan adam ya ga bai da kyau baya son abin. Kyau, ɗan adam ya rinƙwafa wa kyau. To waye shugaban kyau? Shugaba. Allah ya taɓa yin wani mai kyau kamar annabi? Malam shi kaɗai ne ɗan adam alfardul jami'u wanda ba shi da inuwa. Ba shi da inuwa. Ƙuda ya taɓa fatar jikinsa tun da Allah ya yi shi ƙuda bai taɓa hawa kansa ba. Ƙura ba ta hawa kan annabi. Saboda kyau. Haƙoransa kamar gilas suke. Iza tarra dahikan iftarra an misli sanal barki wa an misli habbil gamam. Idza takallama ri'a kan nuri yakhruju min sanayahu. Idan yana magana haske ne zaka ga ina fitowa daga cikin bakin annabi. Saboda kyau. In ya sa tufafi kana ganin hasken zatin jikinsa yana keto tufafin. Idan ya sa riga kullun kanshi take yi. In ya bi hanya kullun kanshi take yi. Ka je Madina ka ji kanshin annabi. Saboda kyau. An yi tambaya da Allah shugaba nake nema. Ce zo nuna ma in ka je can zaka ga zakar rajulul abyadul muttaqi. In ka je zaka ga farin ciki shine annabi. To bakake ne su saura? A cikin larabawa ne zallar su. Sahabi yake cewa in ka je mai kyan cikin shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kyau mala, saboda tsananin kyansa da yake saraya ne, kyansa kuma nasuwa yake yi. Sa za ka ga idan mutum bai da lafiya in ya zo sai shugaba ya dafa shi sai ya warke. Wani ya ce ɗan uwana ba lafiya, mutuwa, idansa ya karye. Shugaba ya ɗebi ƙasa ya ce je a jiƙa mutum da sauri ake yi. Ba shi ne emergency ba? Wanda ai shi ne ƙarshen emergency. Ai turawa su ce akwai wai first aid. To ina almakashin yake? Babu. An buɗa ba auduga watakila ciki. To a ina ma suke dun wannan yanzu nan line a samu first aid a nan ko? To amma ƙasa fa ai akwai ta ko? To shine ya nuna wa mutane. Yana zuwa ya ce ya Rasulullah, ɗan uwana ne ya shiga mutazar mutuwa zai. Yana gaya masa yana ɗiban ƙasa ya ce maza a jiƙa mar. Da ita fa sai ya ce ƙasa ka ɗiba. Abin da ya manta ya manta inda ƙasar ta shiga. Eh? Da shehu ya ce bika faika ribuhul khalqi durran wa khusruhu wa ghayr kalam yalqu ladayhi nakira. Wannan hannun duk ribar duniya da lahira tana ciki. Duk taɓewar duniya tana nan a ciki. Su Abu Jahil ita suka ɗauka. Su sai na Abubakar suka ce a'a mu ba ita za mu ɗauka ba. Wannan arzikin za mu ɗauka. Komai ina jikin wannan hannun. Da kaji Allah yana cewa la taj'al yadaka maglulatan ila unuqika. Wannan yadu na annabi. Wa rabbul izzati ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi faqajiha ya fawqa aydihim. To shehu duk wannan dalilan ne ya ce jamalun kyau kyanka ne sa billahi allazi dole in ji na fi kaunarka sama da kowa da duniya. Kar kuma a taho ana cewa kana azharan launi ad'aja anjala ashkala ahdabal ashfari. Sai na Umar ya ce duk bala'in karfinka ba za ka iya ya kalle ka kai ma ka iya kallon sa ba, sai dai kai hakan nan. Ya muna jin labaran sadauki, labarin wani sadauki a duniya, wani kakkarfa ne, wani sadauki ne. Yace abin tsoron Da ya zo gaban annabi sai mu ga allon kafaɗa sai yana makyarkyata saboda ƙarfi ma kyakkyawa ne. Ka duba gashin kansa sallallahu alaihi wasallam, ka duba idansa. Sai da Ummu Ma'bad take cewa da mijinta ya shigo, me ya na ganki a haka? Yace wata halitta ce mai albarka ta shigo gidan. Kyan zatinsa ba kama bai da kama. Za ki iya siffanta min shi? Yace ƙwarai. Yace ra'aitu rajulan zahiral wada'at, wani mutum ne kyansa a bayyane yake wannan bawan Allah. Tace ablajal wajhi, fuskarsa haske take yi. Tana cewa da na gan shi sai na gan shi ablajun azajjun ahwarun akhalun aqranun. Haka ta ga annabi. Ga wani irin kwalli a idansa, shi kwallin na Allah ne. Sai ta sahibul wajhil jamil wa darfil kahili, idansa kwarjini kyakkyawa kenan. To shehu ya ce wannan dalilin na farko ya sa ya Rasulullah nake kaunarka. Wa ihsanun, dalili na biyu kyautayi. Kyautayi wato tsantsayin alherinka yasa na fi kaunarka sama da kowa. Manzo Allah mai kyauta ne. Shi kyautarsa dalilin fa da yasa kaji Allah yana cewa wa innaka la'ala la'ala fa ya ce ala khuluqin azim. Kai ya Rasulullah kana tafiya ne a saman ɗabi'o'i kyawawa. Duk inda kyau ya zo na ɗan adam da isaba da shi, to manzo Allah ya hau sama da nan gurin ku, ya wuce nan gurin ku. To ihsani, an san ihsanin ɗan adam ko? To na annabi ya wuce nan gurin. Allah ya ƙara masa jira da aminci. Ne wa ihsanu, kyautayi. Kyautayi, ka taɓa ganin dabba ma kyautata mata yake. Ya gana na Aisha tana ta haura kuni tana kaiwa, sai ki tausasa masa, shi ma mai rai, saboda kyautayin annabi, kyautatawa. Wa tab'un, da kuma wata ɗabi'a muwafiqun wacce take ta dace in mutum yana tare da annabi. Shi kadai ne a duniya bai taɓa yin ɗabi'ar da aka ce da ina ma bai yi haka ba. Kaga ko kowaye a duniya, ko ƴaƴanka ne sai ina ma baba ba haka yayi ba, ko? Amma banda annabi, shi ɗabi'arsa duk ta dace da muradin Allah. Duk yadda yayi haka Allah yake so. Ne ɗan muwafiq. Da aka kamo asara Badarin, manzo Allah ya ce ya za a yi da su? Abubakar yi bayani, ba da shawara. Ya Rasulullahi, a karɓi fansa a hannunsu, wanda ma ba shi da komai a ce in ya iya karatu ya biya wa 'ya'yan sahabbai karatu, a sallame shi ya tafi. Manzo Allah ya ce sai na Umaru shi kuma ya faɗi nasa bayani, ya ce duk a kashe su, ka kyalo duk a yanka su. Manzo Allah ya ce to shikenan. Sai ya karɓi magana sai na Abubakar, bai kashe sun ba. Sai Ubangiji ya ce ma kana li nabiyyi an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Dokar da aka saka a fada Allah ita ce in annabi ya je yaki ya kama fursunonin yaki, to kare ƙyale su, biya kashe su. Ƙasa ce ta ƙarni da jininsu. Ke wannan ita ce ƙa'idar abin da za a yi. To amma ya Rasulallah, yanzu kai baka yi haka ba.
Sai Allah ya ce to tunda baka kashe su ba, to ni ma na dawo kan akara kashe su. Ba wani kashe su da za a yi. Fa kulu min maganintum halalan la hawla wala quwwata. Kaji shugaba ma sa mutane a dinga kula kullum. Mutane gyara kayan ka, makarantar maulidi take wa mutane. Gyara kayanka ne, saboda ran da zan mutu watakila kai sai ka ƙara shekara 100 a duniya, ko sai ka ƙara shekara 10, ko sai ka ƙara shekara 50, haka dai haka dai, kowane lokacinsa. Amma ana gaya maka sanda kake dosan lahira ka ɗebi kayan da ake buƙata a can, ka ɗebi kayan da in ka je za a ce ka zo da hajar da ake nema, eh? Ko ka tafi da ka je a matsayinka na ɗan kasuwa kayan da ba su ake nema ba ka je kai ta kawo su ba iyaka. Ka so ma? To lahira ma akwai kayan da ake buƙata ka je da shi. Kar ka tafi lahira ba kayan da ake buƙata. Kayan da ake buƙata ƙwaya ɗaya ne tak, shine annabi. Wallahi tallahi shi ake yi. Duk wani abu da ka sani rakiya yakewa wannan muhabbata annabi. Yan so shi sai an miƙa mai kulliya. Allah wa rabbika la yu'minuna, kaji fa, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ma ɗin nan ta game komai. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan shi ake kira da nurul risalati. Nurul risalati wanda aka keɓance annabi da shi, shi kadai aka ba wannan. Aka ce ka je ka yanke hukunci, ka yanke hukunci kawai, an ka yanke na yadda. Wanda ba shi ba ku cikin annabawa tsayawa zai a gaya masa cewa wannan gurin daga nan kaka tsallako nan, daga nan kaka tsallako nan, daga nan kaka tsallako nan, ga iyakokinmu, ga iyakokinmu. Shine wasiyan nan da Allah ya dinga yi wa annabawa ko shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan. Kaji wasiya Allah yake musu, wani kaza za ka yi, baya ga wannan kakkai komai, wani kaza za ka yi, shine shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan. Da aka zo kan annabi sai ce wallazi auhayna ilayka. Kaji wallazi auhayna ilayka. In aka zo kan annabi kaji yadda aka canza usulubi ko, sai kuma ya dawo ce wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Shi nasa yanke hukunci Allah ne ba shi, ikon Allah ne. Amma Allah yana nuna to wannan duk ihsani ihsani ne. Kyautayinsa kuma ya kai saman duk iyakacin ɗan adam da ihsani shine ya ɗauko wani abu mai kyau ya baka, ko ya baka kuɗi, ko ya baka wata haja, sai ka dinga jin farin ciki ko? Amma shi shugaba fa, ana ina zaune kurin an buga ƙofa, ya Rasulullah, inji Abu Musa al-Ash'ari, ana buga ƙofa, ya ce je ka buɗe. Amma duk wanda kaga ya buga ƙofar nan, da ka buɗe kana ganin sa, bashirhu bil jannati, kace na bashi aljanna. Sai yaya kuma? Sai ya buɗe, sai ya ga sayyidina Abubakar da abin da annabi. To ana cikin zaune kuma ba sai aka kuma buga ƙofa ba. Ya Rasulullah, ana buga, ana wani yana kuma buga ƙofa. Eh, je ka buɗe. An kaga kowaye ka ce bashirhu bil jannati, kai man bishara da aljanna. Sai ga sayyidina Umar. Aka kuma buga ta uku, sai manzo Allah ya ce je ka buɗe, duk wanda ka gani ka ce dan aljanna.
Amma ka gaya masa ƙarin kalma ka ce ala balwan tusibu, amma zai sha musifa, zai sha bala'i. Ne zai na Usman wanda ran da za a kashe shi da aka kewaye gidansa kwana 22 ba a shiga ba a fita. A ran na 22 suka banka wa ƙofar gidan wuta, suka shigo suka yi masa yankan rago. To tun a lokacin da aka buga ƙofar, Kamilu Zati ya ce a yi wa Usmanu bushara ɗan aljanna ne, amma ga wani abu a gaba shine ala balwan sibu, akwai wasu bala'ai masu bala'i da za su same. Allah ya sanar da shi komai, Allah ne ya sanar da shi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka. Wa kana fadlullahi alayka. Jama'a kun ji abin da Allah ya gaya wa annaba nan? Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ana jin yaren Allah kuwa? In ana ji din ku ana ganewa? In ana ganewa anya ana ɗaukan abun a dudduba shi sosai irin yadda fada Allah tace liyadabbaru ayatihi. Wannan ya rage wa kuma so dai haƙa'iku suna nan a tsaitsaye, suna nan a yadda suke, ba abin da yake canja su. Abin ya rage da kai wanda abubuwan suke tahowa zuwa gare ka. Allah ne ya gaya wa manzo Allah haka, ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Shi kuwa sauran mutane ce ake yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Malan kaga fa duk a cikin abun nan da ake a cikin illa qalila ɗin nan muke fa. To yanzu ka san yawan adadin littattafan duniya? To duk a cikin kalilan ne fa. To shi kuma wanda aka ce wa allama ma lam takun ta'lamu kuma fa, shi kuma ya kake ganin nasa? Kuma Allah ya ce wa kana fadlullahi alayka azima. Falala Allah akan ka babba ce ya Rasulullah. To dan ƙaramin abu ma in Allah ne ya faɗe shi zaka ga ilimin ya wuce hankalinka. To a cikin ihsanin annabi ya ce ma ya ba da aljanna ma. Kaga nan an zo iyakar da wani kuma ba zai iya wannan ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Sannan sai ya ce shaja'atu nafsi. Abu na huɗu da ya gayyato ni zuwa in ji ina ƙaunarka shine sadaukantakar zuciyarka, sadaukantakar zahirinka da baɗininka. Ɗan jarumta kake so, ka san akwai 'yan tauri in ana idan an zo ana buga wani abu, ya sunan abun nan da ake buga musu, wata ganga ce katuwa, in ana buga ta sai ka ga suna kyarma ko ya suna dangi ko tun ana buga wannan abun sai ka ga mutum yana kirari ko na bushi sunan to kaji in ana buga musu sai su dinga cewa wuya a dajin ko dajin Falgore ko dajin ina ne, kuma ta yi zomaye suka dinga bi ko barewa suka dinga bi, ko ba haka ba ne? An yi tashin hankali a gu kaza, ni na raraka mutane kaza, ta yi ba su ma da yawa yaran ba, kura ce kurin ta turnike a gurin. Amma ka zo ka ji, ka zo a gaya maka ranar Hunaini malam, ga mutum ɗaya tak, ga mutum 12,000 malam, tun waye cancanta a buga wannan abun? Ba malam, sai dai ka ji halara ta ne masa kirari malam. Wa ma ramaita iz ramaita Walakin Allah. To kan inda sadaukantaka ta kare malam. Ya ɗebi ƙasa ga mutum 12,000 da kayan yaƙi. Ya ma sauka daga abin hawan ya to gabansu. Ina cewa anan nabiyyu la kazib. Annabi na Abdul Muttalib. Malam da iwatsa musu ƙasan nan. Shehu Usman Nabahani ya ce ba sai ga ƙirji ya koma baya ba. Sai gudu malam. Tun da ake ba taɓa gudu na bala'i irin wannan ranar ba. Har gobe ba za a kuma ba. Tun da kaji Rabbul Izzat yana wa mara maita. Izra maita. Aba mala. Ya kalli kuma sahabban da aka zo da su fa, yake ce da su, ya kalli sahabban da aka zo da su gurin, ina cewa lam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Allah ba ko kashe kafiran nan ba, Allah ce ni na kashe su. Bai kenan ba. Abba ya kalli shugaba ya ce wa ma ramaita, amma kai sai an ce izra maita kuma. Su sahabbai fa falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Amma kai wa ma ramaita, lokacin don ba kowa a lokacin, aka ce duk an gudu, saura mutum takwas. Takwas ɗin ma suka dawo bayan alfadarinsu. Sai mai riƙe linzamin alfadarin, shugaba ya duba ya gaggaba da baya ba kowa. Wasu suka ce a'a, da a ƙasan yake, ya hawo kan alfadarin ya miƙe tsaye, ina anan nabiyyu la kazib, ni kuke nema to gani. Wasu suka ce a'a, sauka'i daga kan alfadarin ya bashi baya. Shi Abu Sufyan bin al-Haris ya ce sai na ga sai ni da alfadarin kuma ina na kan shugaban, sai na gan shi a gaban mu, ya fi kusa da abokan gaba kuma. Yana cewa annabi na Abdul Muttalib. To annan ya ɗebi ƙasan nan malam da jefa musu ƙasan nan, ina cewa shahatul wujuh wa anatul wujuh lil hayyil qayyum. Kai, lamari lamari sai shugaba malam. Duk Allah ne yake masa wannan abun ba. Ba a wani tatsuniya ko wani labari yake faɗa wannan ba. Zance ne da yake cewa wallahu yaqulul haqq. Ya mutane su gyara nazarin su ne, wallahi a gyara nazari, a sake ɗamarar tafiya irin yadda magabatanmu suka yi, suka manta ba sa kallon dama ko hagu har suka sadu da Allah akan wannan tafiya su. Don uwa, ka mai da hankalinka a cikin wannan rayuwar zuwa ina ne inda alƙibla take. Da yawa a cikin masallacin duniya nan suka kalla, yamma suke kallo gaskiya. To kakka yadda ka kalli nan, nan za ka kalla, nan ne mihrab, mihrabul wujud, shine sayyidul wujud, shine sayyidul wujud. Duk abin da zaka shirya ka ji, ka je ka kewaya ka dawo, sai ka dawo ka ji ana innal ladina yastazinunaka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi. Saboda haka yan uwa, to ka yi shaja'atu nafsin ko? Shehu ya ce dalili na wannan na hudun nan, ya ce wallahi shine ba goran gayya zuwa cewa in rabu da kowa, kai kaɗai zan kama ya Rasulallah. Shine shaja'atu nafsi. To a canja ba ta. Karfe nawa?
Saura 11.
Nawa, 10 ko?
Saura 11.
To dare yayi yanzu, lokaci yayi. To alhamdulillah. A yanayin lokaci kowa ya san yanzu dare ne, da kuma akwai kaman doka da ake yi da kuma rashin abin hawa. Kuma dama yanzu wannan baitocin nan da zan muke karantawa, to yanzu maudu'in da muka ajiye kenan.
A sa alama. Shehu yana cewa shaja'atu nafsin. Yanzu shekara mai zuwa za mu tashi akan summa azmun wa ifatu. Dalilan da suka sa shehu yake ya ce suka sa nake ƙaunar ka kenan. To can kuma da ya tafi wani guri sai ya ce fa ba'isu Ibrahim lil shauqi wahidu. Yace wallahi ya Rasulullah, dalilin da yasa nake ƙaunar ka wallahi ƙwaya ɗaya ne tak. Walastu usannihi, ba gwabi ba ne, wallam aku ajma'u, ballanta nan ce sun kai uku, wallahi ƙwaya ɗaya ne tak. Ina to ga ya mana shi, sai ya ce alayka salatu lahi. To wallahi ban faɗa ba, sai dai ku yi haƙuri. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To sai mu ta karanta mu wannan ɗin da ya faɗa ko da kaza da kaza da kaza da kaza, duk su za a yi ta karantawa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, ya ƙara mana son shugaba. Allah kuma ya saka wa Malam Aminu da alkhairi, ya biya masa bukatunsa, ya ƙara masa albarka. Wannan unguwa duka Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu haske, Allah ya taimake su. Wannan gari namu na Kano, Kano albarka tana kusanto wannan gari. Ɗan uwa, alfarmar addu'ar da ake ta yi, Kano ta zama wani sirri babba. To ba kuma wani abu ba ne, dalilai ne na soyayyar Annabi. Gari ne da ya cika da ahbabu Rasulullahi. Gari ne da ya cika da gaggan bayin Allah masu girma a gurin Allah, waɗanda Allah yake jin kunyarsu. Gari ne wanda ba a wasa da lamarin addini. Gari ne da addinin Allah yake, addinin Annabi yake da gata a wannan gari. To lallai ya wajaba mu ƙara addu'a, mu ƙara addu'a. Ko ina muka zauna mu dinga yi wa garinmu addu'a, mu dinga yi wa garinmu addu'a. Allah ya nesanta mu da tashin hankali. Al'ummar da suke rayuwa a garin, mu ci gaba da addu'a dukkaninmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ƙara hasken annabi a wannan gari. Allah ya ƙara mana soyayyar shugaba. Yanzu ba a Kano ba, ina za ka ga irin waɗannan abu? Yanzu irin wannan majalisin a birnin Kano a yanzu ɗin nan da nake magana, wa ya san adadin guraren da ake yi? Kuma ba abin da za a faɗa, babu wani maganar siyasa komai, sai annabin ake nufi kawai. Garin da Allah idasa tutar warafa ana laka zikiraka, ina wani kafiri zai iya mata wani abu? Ba abin da kafirai za su yi mana. Amma lallai mu ƙara ɗanfarewa manzo Allah, mu so junanmu saboda Allah, mu so junanmu saboda Allah, mu girmama dukkan ma'abocin girma, waɗanda Allah ya ba su manzila ta girma mu ba su, kowane ma'abocin haƙƙi mu ba shi haƙƙinsa. Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin sai mu tashi mu karanta sallallahu alaika, sannan sai a yi addu'a. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya habiballah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya safwatallah.